Barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da kasancewa ta da ku a wannan hira ta musamman tare da tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, Farfesa Usman Yusuf, wanda kuma ya kasance sakataren wani kwamiti na musamman na haɗakar hukumomin tsaro da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu wurin yunkuri na ceto ragowar fasinjojin nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da suna jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna. To, kamar yadda kuka ji, yunkuri ko ƙoƙari na wannan kwamiti na ceto ragowar mutane 23, waɗannan kusan su ne alƙiblar batutuwan da za mu tattauna tare da shi Farfesa Usman Yusuf. Farfesa, duba da cewa rahotanni sun yi ta ruwaito a shiga tsakani da wasu mutane daban-daban suka yi ta yi, ba a ji ɗuriyar irin wannan kwamiti na aikin da kuka yi ba sai a wannan lokaci. Tun yaushe kuka fara shiga yunkurin ceto waɗannan mutane da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su?
Yawwa, assalamu alaikum Suleiman, assalamu alaikum jama'a. Wannan ibtila'i, in jama'a za su iya tunawa, ya faru 28 ga watan Maris na shekarar nan, wanda waɗannan 'yan bindiga suka tsare jirgi, suka kashe mutane tara, suka ɗauke mutane 69 a daji. To, mu babban hafsan hafsoshi ya haɗa mu kwana ɗaya bayan da wannan abin ya faru, ran 29 kenan. Saboda haka yau wata 6 muna wannan aikin, mu bakwai. A nan muka yi sallah, babu inda ba mu shiga ba. So dalilin da jama'a ba su ji ba, ai dama abin da ake so kenan. In jama'a sun ji ana ta surutu, ai ba za a samu abin da aka samu ba. To, mun daɗe muna wannan aikin, yau wata 6, babu inda ba a je ba. Shiga wannan dajin, a je wancan, a je wancan, a yi ma wannan magana, a yi ma wannan magana, har Allah ya kawo mu wannan lokacin. Dalilin da nake magana, wato a yi ma jama'a, al'umma bayani. Dan nima ina kallon talabijin a lokacin, a ce gwamnati ba ta komi, an bar mutane a daji don ba su da galihu, ana kaza, amma ba gaskiya ba ne. Gwamnati ba za ta iya fitowa ba ta gaya muku ayyukan da ake. Mu kuma ba yadda za mu fito mu yi magana, su kuma sojoji suna nasu. Saboda haka mu da ke maganganu da su, muna ta aiki yau wata 6 kenan. Alhamdulillahi, an samu wannan sakamako da aka samu, kowa ya fita, duk mutane 23 da suka rage Allah ya fito mana da su bayan wata 6 da kwana 6.
To, a kawo yanzu an yi ta bayyana a waɗanne nau'in 'yan bindiga ne suka yi garkuwa da mutanen nan. Kun fayyace su wane ne suka kai wannan hari, suka yi kuma garkuwa da waɗannan fasinjoji?
Right. So kaga na farko, ba kawai haka muka sauko ba katsalandan, ba mu san, mun daɗe muna wannan harkar tsaro. Kun tuna mun shiga daji yau jihohi takwas tare mu ga yadda za a samu maslaha. Kuma muna cikin wayanda suka taimaka ɗaliban nan na Afaka aka fito da su. So mun daɗe muna so in wannan abu ya faru, na farko za a gani, za a tambaya ce, shin wai su waye suka yi wannan, a ina suke, me korafe korafen su, me dalilan me yasa suka yi wannan abun, me suke so daga gwamnati, suwa za a iya ma magana a ji su, kuma a wace ƙasa suke, a wace jiha suke, ya za a zauna a yi wannan a samu wannan maslaha. Abubuwan da muka ta yi kenan. Kuma su ma da kansu tun da farko sun yi magana, waɗanda suka yi wannan abun ba irin 'yan bindigar Fulanin nan ba ne na daji da muka saba da su. Su ma da kansu sun faɗi, sun faɗa ma waɗanda suka riƙe, kuma sun faɗa ma duniya cewa su 'yan Boko Haram ne. Saboda haka kaga akwai su da yawa, Boko Haram, Darussalam, Annur, dukkan su ne. Dole a gane su wane ne, sannan a samu a zauna da su, a zauna da shugabanninsu, a ce me yasa aka kai haka, ya za a samu maslaha. So su da kansu ma sun faɗi, kuma sun faɗa ma waɗanda suka riƙe a daji cewa su 'yan Boko Haram ne.
To, a hukumance ba a ji wani jawabi daga gwamnati ba Sai lokacin da fadar shugaban ƙasa ta fito take cewar lalle akwai buƙatu da 'yan bindigar nan suka gabatar, har ma gwamnati ta cika wasu daga cikin alƙawuran, sai dai 'yan bindigar suka yaudari gwamnati. Waɗanne buƙatu ne waɗannan 'yan bindiga suka miƙa a gwamnati, kuma da gasken kamar da fadar shugaban ƙasa ta ce an biya musu waɗannan buƙatu nasu?
Eh, ka tuna tun da farko mutumin da suka fara fito da shi, wannan dattijan nan, sun faɗi sun ce ai gwamnati ta san bukatunsu. Saboda haka mu da aka tara sai mu zauna mu ce, to gwamnati, me ya bukatunsu? An ce kun sani ko mu yi bincike. In an ce gwamnati, a cikin gwamnatin ma ai akwai jami'an tsaro da yawa. Saboda haka dole mu ta diddigi mu gani su wane jami'an tsaro ne, ina ne, meye ne, me yasa aka kawo haka, ya za a yi aiki tare. Don DSS suna nasu, soja na nasu, cikin sojojin ma akwai daban-daban, ka gane? Sannan wasu hukumomi duk suna nasu. Dole a haɗu a ga ku me kuka kawo, ku me kuka kawo, ya za a yi a zauna duka a yi aiki tare. Ni kuma abin da wannan aiki ya nuna mani kenan, ban sha'awa. Muna ɗaki ɗaya da mu 'yan kwamiti da sojoji da NDSS da 'yan cikin soja ma daban-daban, duk an haɗu tare yadda ya kamata a yi aiki. Yadda ya kamata a yi aiki a ƙasar nan kenan, inda na tsaro ne, kowa ya shigo. Haka aka yi wannan aikin. Wai ba wai kwamiti ne kawai ko Professor Usman Yusuf ya fito da su ba, a'a. Babu yadda za a yi mu yi wannan aikin da muka yi yau wata 6 in shugaban ƙasa bai ba da izini ba. Shine na farko. Babban hafsan hafsoshin da ya tara mu shi zai je ya gaya ma shugaban ƙasa, ga wa'annan 'yan ƙasa sun zo suna son su taimaka, za su iya taimaka, a bani izini mai aiki da su. To in shugaban ƙasa bai ba da izini ba kuma bai ba da goyon baya ba, babu yadda za a wannan ya faru. Saboda haka shugaban ƙasa shine na farko. Sannan shi babban hafsan hafsoshi, General Leo Irabor, da ya tara mu kuma duk ya ji korafe-korafen mu, yau yau da daɗi babu daɗi, mu je mu gaya mashi ga kaza ga kaza, ya ce ku yi haƙuri, a ci gaba da aiki, kar ku manta abin da ya kawo ku, cewa a ga cewa kowa ya fito. Kuma duk wannan abin bai hana soja su yi ta aikinsu ba, because in ana neman zaman lafiya akwai ɓangaren da soja za su yi nasu, akwai kuma inda ba soja za su yi nasu ba. Soja zai zo ya zauna ya yi aikin da muke yi, ai ba aikin soja ba ne. Amma babu inda muka shiga a dajin nan da za mu iya shiga inda ba soja ba. Soja suka buɗe mana ta sama da ta ƙasa, a ce kar a harbo lokacin, a ce a tsaya a tsagaita wuta, mu shiga a zauna da su. Saboda haka daga shugaban ƙasa har sojoji duka, sojojin sama da sojojin ƙasa da sojojin wayanda ake cewa, me ake cewa, intelligence ma?
Masu tattara bayanan sirri.
Duka, da kuma NDSS da kuma kowa ya shigo wannan abu. Babu wani wanda zai ce shi kaɗai wannan abu. Haka ya kamata a yi harkar tsaro, don wannan ƙasar tamu ce dukanmu duka. In ba mu shigo ba, wallahi babu wanda mutum ɗaya ko hukuma ɗaya za ta iya kawo maslaha a ƙasar nan.
Duba da cewa ka kasance farar hula, gashi ko kana bayanin bangarori na hukumomin tsaro, kenan akwai wasu ƙungiyoyi kenan da suka shiga cikin wannan kwamiti baya ga hukumomin tsaro?
A wannan kwamiti, wato wannan kwamiti ba mu kaɗai kawai farar hula. Yanzu farar hula soja zai jika. A cikin kwamiti akwai manyan-manyan sojoji wanda suka yi ritaya, sojoji da suka kai sama, sun yi aiki tsakaninsu. Zan za mu zauna mu ce to tsakanin manya-manyan sojojin nan guda uku, in ka ƙida shekarun da suka yi ma ƙasan nan aiki a nan da waje, shekaru 100, guda ya shekara 35, guda ya yi shekara 35, kaga 70 kenan ko? Guda ya shekara 30. Kaga tsakaninsu in ka haɗa shekarun da suka ƙasan nan aiki da suna cikin uniform, shekara 100. Ko ba nan ƙasar ba, har waje. An yi Liberia, an yi Sierra Leone, sun je Mali, sun je kaza, amma duk suka dawo suka ce za su shiga wannan. Sannan gani wanda kowa ya san Ta magana. Sannan ga kuma 'yan sirrin ƙasa, duk su ma sun yi ritaya, ga manya-manyan malaman makaranta, ga kuma malaman manya-manyan Fulani, kowa ya shigo. Saboda haka ba mutum ɗaya. Kuma za ka ga duk haɗa mu da aka yi, da in soja ne yadda zai gan shi daban, in ni ne yadda zan gan shi daban, in amma yadda aka haɗa kowa zai kawo nashi a yi wannan aikin. Kuma abin da ya faru kenan, alhamdulillah.